من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، iyayena da kuma yayyena da kuma ‘yan uwana ɗalibai mata, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya da ya haɗa fuskoki masu albarka a farfajiya ta wannan masallaci mai albarka mai suna Sautin Ƙur'ani a wannan unguwa mai tarin albarka, Tudun Murtala, a wannan jiha tamu ta Kano. Mun taru a wannan waje mai albarka domin munasabar taya ɗaya daga cikin 'yan uwanmu musulmi, 'yan uwa a musulunci, sannan kuma ɗaya daga cikin jajirtattu a fagen ƙoƙarin yaɗa da'awa da kuma tafiya a ƙungiyance da jawo 'yan uwa mata zuwa fahimtar sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ita ce Malama Aisha Yusuf, wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nufe ta da taka wani matsayi da wata daraja ta ƙoli wadda dukkan wata 'ya mace take fata kuma take buri Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mata irin wannan lokaci da za a ce lokacin aurenta ya zo. Babu shakka wannan ba ƙaramar daraja ba ce da matsayi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baki mijin aure inda za ku haɗu ƙarƙashin inuwa ta auratayya domin ɗabbaka sunna ta ma'aiki a sallallahu alaihi wasallam. Wannan daraja ce, zaɓi ne, tawfiƙi ne daga Allah, wanda ya ga dama yake bashi, haka wanda ta ga dama Allah Subhanahu wa Ta'ala yake bata mijin aure. To, da farko ina ba da haƙuri saboda ita kanta muhadarar an sanar da ni ita a ƙurarren lokaci, na farko ke. Na biyu kuma, kamar yadda na ji a farko, wadda ya fi cancanta ta gabatar da muhadarar ita ce ‘yar uwa Malama Zainab Ja'far Mahmud Adam, kuma ita ma saboda uzuri da wani yanayi Allah Ta'ala bai kaddari za ta iya halartar muhadarar ba. Saboda haka wani abu ne da aka yi ruju'insa zuwa kaina, da haka watakila za a yi haƙuri da abubuwan da za a saurara saboda ƙarancinsu da kuma ƙarancin bincike, haɗi da kuma ƙarancin sani. A ɗabi'atan idan na zo gabatar da muhadara ta auratayya irin wannan, gaskiya ba na mai da hankali 100% kan abin da ya shafi nassoshi, aya ko hadithi. Na fi yin amfani da abin da yake waƙi'in rayuwa ta auratayya, menene abin da yake faruwa a yanzu. Da haka da irin waɗannan abubuwan za mu ɗauko mu buga misali, sannan mu nusar da ita wannan amarya abin da ta sani ta ƙara sani, domin ƙara fahimtar abin da ka riga ka san shi. Wannan ƙarin ilimi ne da kuma gogewa a cikin al'amari. Saboda haka wannan muhadarar, insha Allah, a cikin 'yan mintocin da nake da su, za ta mai da hankali akan abin da ya shafi aure a mataki guda uku. Aure a mataki guda uku.
Ma'ana, idan aka ce yau ga 'ya mace ta isa aure, ko kuma a ce an saka lokacin aurenta, wasu abubuwa ne ya dace da ita a wannan lokaci. Da haka ƙarƙashin wannan akwai marahil guda uku, matakai, marhaloli guda uku. Na farko akwai marhalatu ma qabla zawaji. Akwai kuma marhala ta biyu shine inda zawaji. Sai marhala ta uku ba'da zawaji. Ya wajaba dukkan wata ƴa mace a lokacin da ta tabbatar cewa za ta isa a yi mata aure a kowane lokaci, to ta yi nazari a cikin waɗannan abubuwan guda uku. Za mu fara da marhala ta farko, marhalatu ma qabla zawaj. Me ake nufi da marhalatu ma qabla zawaj? Abin da ake nufi a wannan marhala shine ya mace akwai abubuwan da ake da buƙatar ta yi su kuma ta lazimce su kafin lokacin aurenta. Abu na farko a cikin waɗannan abubuwan shine ikhtiyaru zawj. Ikhtiyaru az-zawj. Idan kuma ga namiji ne zai auri mace, shi kuma ikhtiyaru az-zawja shine zaɓar mijin aure. A matsayina na wance wance, lokaci ya zo, samari sun fara karkato da hankalinsu zuwa kaina, kowa yana zuwa, wannan na sona, wannan na sona, wannan na sona. Idan a wannan lokacin me ya kamata na aikata don na yi zaɓen miji? Allah ya sa ana fahimta. To ƙarƙashin wannan, tun daga nan gurin ake gina alaƙar auratayya wadda idan Allah ya ƙaddara shekara 100 za a rayuwa inuwa aure, ba za a samu matsala ba. Sannan tun daga wannan matakin na ikhtiyaru zawj aw zawja, idan aka yi kuskure aka yi zaɓin tumun dare, ba a zaɓi wanda ya cancanta a zaɓa ba, to a nan gurin wannan matsalar take farawa wadda za ta zo ta bibiyi rayuwar auren har bayan shekara 100 da yin auren. Dole ne a lokacin da mace za ta zaɓi mijin da za ta rayuwa da shi, abokin rayuwarta, to ya zama wajibi ki kalla ki gani wane ne zai dace da halayyarki da ɗabi'unki da kuma gidanku da yadda aka taso a cikin gidanku. Da yawa muna samun matsala gurin zamantakewar aure wajen rashin zaɓen abokin rayuwar da hadafina da nasa, ma'ana manufata da nasa suka sha bamban. Ala sabilin misal, a lokacin da kika taso sai kasance bayan tarbiyya da kika samu gwargwado a gurin iyaye, to kuma sai kika taso akan wani layi, misali kamar mu ce su waɗannan annur ɗin nan masu wannan cibiya ta da'awa da sauransu. Misali sai kika tsinci kanki a layin mata amma ustazai. To a wannan lokacin wajibinki a matsayinki na wanda zaki zaɓi mijin aure wajen ikhtiyaru zawj, ki nemo irinki wanda in kuka yi aure zaki taimaka masa a cikin al'amuransa, shi ma kuma zai taimaka miki a cikin al'amuranki, domin dukkanku kun haɗu akan manufa guda ɗaya. Amma kuskuren da zaki shine, kin san ke ustadiya ce mahaddaciyar Qur'ani, ilai har kina ɗan ba da gudunmawa a makarantar Islamiyya ta unguwarku da sauransu. Sai wani barista ya zo neman aurenki, ko wani Dakta ya zo neman aurenki, ko wani injiniya ya zo neman aurenki, wanda shi zallar ɗan boko ne misali. To a wannan lokacin matuƙar kika zaɓe shi a matsayin mijin aure, ko da kina son sa yana son ki, to akwai gaɓar da za a zo a cikin rayuwar auratayya tunda hadafinku ya sha bamban, zamantakewa ba za ta yi daɗi ba. Da haka wajibin mace lokacin zaɓar miji ta yi wannan abin da ake kira ikhtiyaru zawj, wane ne mijina, wa zan zaɓa? Kamar yadda shi ma namiji a lokacin da ya ce zai je ya ɗauko wata mace a gidansu ya auro ta ya kawo ta gidansa, sai ya fa kalli suwaye iyayenta, a wani irin tsari ta taso a gidansu. An fahimta ko?
Ba zai yiwu ba kana ustazi iri na misali, almajiri, ɗalibi, to kuma kawai saboda rigima sai ka je ka ɗauko wata yarinya wadda babanta farfesa ne a political science, ko farfesa ne a mass communication, ko dakta ne a department of physics ko chemistry a jami'a. To kaga ba zai taɓa yiwuwa ka zo ka ajiye 'yarsa a gidanka kuma ka ce kana so ta tafiyar da rayuwarta irin tsarinka. Wajibi sa hijabi, wajibi sa niƙabi, fita ba za a yi ba sai ta zama dole, da sauran abubuwa iri-iri. Sai sa muka sha faɗa muke cewa yau yana daga cikin abin da yake jawo matsalar rashin zamantakewar aure kyakkyawa tsakanin mata da miji, saboda irin abin da aka tafiyar da matanmu a yau a kansa. Babu yadda za a yi yarinya ta taso daga gidan iyayenta, ta fara makarantar nursery ta shekara 2, nursery 1 da 2, ta tafi primary, akalla minimum ta sami shekara 5 zuwa primary 5, in ka haɗa shekara nawa? 7. Daga nan ta shiga junior secondary shekara 3, in ka haɗa shekara nawa? 10. Daga nan ta shiga senior secondary shekara 3, shekara nawa? 13. Daga nan ta tafi jami'a ko ta je ta diploma shekara 2 ko NCE shekara 3. In ka muƙaddara ma digiri za ta yi, ta je ta ƙara shekara 4 na digiri akan shekaru nawa? Akan shekaru 13, shekara 17. Wannan yarinyar a shekaru 17 ɗin nan, zaman da take a waje a matsayin ta tafi makaranta karatun boko ya fi zaman da take a cikin gidan iyayenta ta yi bacci ta tashi. Ma'ana rayuwarta a shekara 17 duka ta ƙarar da ita a karatu na zamani. Kuma sai ka ɗauko wannan yarinyar da ta zo gidanka, sai ka ce, to ke fa Allah ya ce wa ƙarna fi buyutikunna, ku zauna a cikin mai gidaddajin. Da Allah wannan yarinyar za ta fahimce ka? Kuma za a samu kyakkyawar fahimta tsakaninka da ita akan wannan? Ba za a samu ba. Saboda ita abin da take hari bayan wannan certificate da ta aje a gida, tana jiran after few months da aurensu ta fara aikin gwamnati ko ta samu wata private sector ta je ta fara aiki. Kana fita, tana fita, kila ma ka riga ta dawowa. To shi yasa da yawa da yawa da yawa mutane ba mu gane ba, abin da yake kawo matsalolin auratayya bayan an yi aure shine abin da aka bari a baya kafin auren da ba a yi ba. Shine ikhtiyaru zawj. Magana ce wannan, wato gaba ce mai matuƙar muhimmanci. Duk mijin da zaki aura, kun ga ita wannan amaryar, kila wannan gabar ma mu ce bonus muke bawa 'yan sauraro, amma ita ba ta bace, ta yi zaɓin ta ita yanzu. Da aka ita yanzu akan ta rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, sai dai muna fatan ta yi zaɓi kyakkyawa insha Allah. To amma ga 'yan baya, wannan abin ya kamata mu saka shi a cikin kwakwalwarmu da tunaninmu. Shine marhala ta farko, ikhtiyaruz zawj. Marhala ta biyu shine al-istikhara. Shine duk macen da wani ya bujiro mata da magana aure, to matakin farko shine ki nemi zaɓin Allah a ciki. Ki nemi zaɓin Allah. Istihara kowa ya iya ta, kun santa. Ki istikhara, ki nemi, ya Allah, idan wannan al'amari ko wannan wanda muka fara alaka da shi alkhairi ne a gare ni a addini na da rayuwata da makomata kusa da nesa, Allah ka kaddara min aurensa kuma ka sa mana albarka. Amma yau halin da matanmu suke ciki a nan shine babu ruwanmu da addu'a da neman zaɓin Allah idan miji ya zo. Da zaran saurayi ya fito, ana kallon rigarsa da hularsa da abin hawansa da kuma daga ina ya zo. In dai ya cika wannan sharuɗan, to ko bai yi ba yayi, ko ba alheri ba ne, alheri ne. In kaga ana kai komo gurin shawara akan zaɓin miji, to ya rasa waɗannan abubuwan da na lissafo, bai zo da su ba ne ba. To shi yasa rashin miƙa al'amarinmu ga Allah lokacin zaɓar mijin aure, wannan sai Allah ya ba mu da iya bar mu da iyawarmu da dabaranmu, sai ki zo ki ɗauko wanda kuma za a zo bayan auren kuma a ce ina ma ba a yi ba. Allah ta'ala ya kiyaye. Da haka istikhara tana da matuƙar muhimmanci lokacin da zaki auri wani ko ya zo neman aurenki.
Kuma istihara Allah ake bawa zaɓi. Ba istikhara ba ne, ba neman zaɓin Allah ba ne ki tara samari biyu, uku, huɗu, biyar. Kowa kina alaka da shi, kina mu'amala da shi. Amma a ƙarƙashin zuciyarki in za a tambaye ki, kin san wa kike so, kike ra'ayi. Kuma kin san wane ne ya cancanta, amma shi ba shi kike so ba. Da haka idan za a nemi zaɓin Allah, da buɗaɗɗiyar zuciya ake yi. Wayan da kuke yi da 'yan dabarun nan duk ba za su kai ba. Ba a miƙa wa Allah zaɓi sai an tabbatar ba a da zaɓin, a gurinsa ake nema. Amma yayin da kika yanke a zuciyarki qat'an wane nake so kuma ina son aure shi, to ai yanzu kina kai wa Allah kukan abin da kuma kin riga kin zaɓa ne. Dan haka tara samari, wannan yana binki, wannan yana waya da ke, bai da damar zuwa gidanku saboda a gidanku an tsayar miki da miji, wancan ba kwa iya haɗuwa da shi a nan sai a guri kaza, sai a guri kaza. Sai ka ga mace ta tara samari ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, 10 a lokaci ɗaya. Tana mai dukka tana dating ɗin kowanne a cikinsu. Sai ka rasa wannan, to ko uwar marayu ce, Allahu a'lam. To ko uwar marayu da iya abin da za ta yi kenan. To da haka wannan marhalar ta farko saƙo ne, ko in ce wata muƙaddima ce zuwa ga 'yan uwana mata da suke zaune a nan gurin, musamman ga wadda har zuwa yanzu Allah bai sa an ta fitar da mijin aure ko kuma an tsayar mata da mijin aure wanda za ta aura ba. Ki wannan nazarin, ki kalla ki gani. Sannan abu na uku, ki ji tsoron Allah, ki duba wane ne wanda ya cancanta ki aura bisa doron shari'a ta addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman auren ‘ya'yanku, fazawwijuhu, to ku aura masa. Annabi ya ce, illa taf'alu, idan ba ku aikata ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To ku rubuta ku aje, lallai fitina za ta wanzu da fasadi a ban ƙasa. Wannan shi ma muka ɗauka za mu ga yana da alaƙa mai ƙarfi da halin da muka tsinci kanmu a yau na taɓarɓarewar zamantakewa auratayya da rashin ƙarkon auren da rashin jimawar auren a daɗe ana yi. Yau ina tabbatar muku da cewa duk auren da kika ga ya shekara 3, 4, 5 a yau kuma ana zaune da juna, to a jinjina wa wannan auren. Wanda a da ba a gane aure an yi shi kuma auren nan zaunanne ne sai an ba shekara 10 baya. Amma yanzu Allah ya taimaka a shekara 3 babu wani ɗan abubuwa na rikici ko yaji ko kaza ko kaza ko saki ɗaya ma ya zo an dawo a shekara 3, to a yau za a iya cewa alhamdulillah auren ma ya ɗan daɗe. Yanzu auren wa hamluhu wa fisaluhu 30 shaharani. Saboda haka wannan matsalar ta biyo bayan ƙin bin cancanta da kika yi ko kuma ƙin bin cancanta da iyayenki suka yi gurin zaɓa miki mijin aure. Da haka matuƙar kina so Allah ya sa miki albarka a rayuwar aurenki, to sai kin ajiye dalilanki da hujjojinki da Allah a saurara da surutu saboda mu samu damar isar da saƙo yadda ya kamata. Sai kin ajiye duk wani abu na ra'ayinki akan namiji, kin ɗauki abin da doron shari'a ta ajiye ta shimfiɗa, to shine za ki samu abin da kike so. Da haka yanzu ga wane ya zo da kuɗi, da mota, da gida, da kaza da kaza, duk wata ni'ima ga ta nan. Sannan uwa uba shi ɗin ma an kalle shi a shakhsiyarsa ta yiwu irin wannan mijin ne da ake nema, mijin Nobel. Eh, mijin nan na cikin Nobel wanda ƙaryar banza ce, babu shi ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, ba za a taɓa yin irin wannan mijin ba, babu shi. Amma abin da aka sa kwakwalanku shine ina neman mijin Nobel, ina neman mijin littafi da na fim, wanda wannan fina-finan da ake nuna muku su kansu da suke shiryawa sun yadda dirama ce, kuma kun yadda dirama ce, kuma kun san sun san dirama ce, su ma sun san kun san dirama ce. Amma me abin da ake ƙawata muku a ciki kuke kalla. To saboda dama mata akwai rauni ta ɓangare daban-daban, da haka sai take tunanin irin wannan mijin za ta samu ta rayuwa da shi, kuma wallahi shi wannan na fim ɗin da ya aka nuno miki shi da shi da wannan macen a matsayin ma'aurata suna cikin wata ni'ima, ta yiwu a rayuwarsa ta zahiri ba irin wannan ni'ima yake ciki da matarsa ba. Abin mamaki za ku samu a cikin fim ne za a nuno maka Daga gidan farko zuwa gidan ƙarshe, misali a ce an nuno gidaje 20 a fim ɗin, za ka samu mai gidan in aka nuno shi a falansa, za ka samu riga ce a jikinsa mai kyau da hula da zanna bukar da gezna. Haka in ya tafi ofis ita ce a jikinsa. Haka idan ya zo kasuwa ita ce a jikinsa. Idan ya zo dining table zai ci abinci, ita ce a jikinsa. To sai ka lissafa, a to shi yanzu wannan kawai shi kullum a rayuwar gidansa cikin tufafi mai kyau yake, babu ma yar jallabiya ta zuwa masallaci, babu kaza. Wanda yake nuna cewa ana nuna miki wannan ne dan a ribaci zuciyarki, dan ki me, dan ki tsananta buri gurin neman mijin aure. Amma irin wannan da kika gani babu shi a zahiri, ƙarya ne. Da haka wajibi ne ya mace lokacin da take neman mijin aure ta tsaya ta kalli me shari'a ta ce akan ɗa namiji kafin a aure shi, me shari'a ta kalla. Da yawa san zuciyar da kuke yi wajen neman mazajen aure shi yake sa Allah yake jarabtar auratayyar naku kafin a je ko ina sai a samu matsala, sai a samu matsala. Wannan gaba ta farko kenan. Mu je gaba ta biyu, shine da nake cewa marhalatu inda zawaj, ko ma'ana lokacin auren, lokacin me auren. Me yake faruwa yanzu lokutan auren mu? Wannan bana buƙatar sai na muku bayani, abu ne da kun riga kun sani abubuwan da ake lokacin auratayya. Idan aka ce ya mace watan bikinta ya kama, ko kuma ma a ce an kawo kuɗinta, an yi engagement, an saka shekara ɗaya, kun ga yanzu an san cewa me an sawa abu lokaci ko da haka duk wani shirye-shirye za a fara yi. To abin takaici, abin mamaki, yayin da aka ce an kawo kuɗin aurenki ko kuma an saka ranar aurenki wata 6 kaza kaza kaza, za ku samu abin da ake yi lokacin, kama daga ita yarinyar da za a aurar zuwa iyayenta, ba abin da ake mai da hankali face tunanin ya za a yi a yi hidimar auren nan ba tare da an ji kunya ba. Me hidimar aure? Hankalin uwa ya tashi, ta tafi fafutukan neman kayan kicin. Ya za a siyo kula, ya za a siyo filas ɗin shayi, ya za a siyo cokali. Tana jin cewa idan ta kai 'yan nan tata gidan miji, hatta cokali na cin abinci aka ce shine ba a samu an siya ba, to tana jin cewa wataƙila zai zama abin kunya, abin gorantawa ga wannan 'yar tata. Allah ya sa ana fahimta. Amma a daidai lokacin fa, iyayen nan da suke ta fafutuka su ga an yi aure lafiya, an yi kayan ɗaki, an yi kayan gado, an yi kaza, an yi kaza, dan dai miji ya ce masha Allah. A lokacin kuma sun manta yarinyar mu me take buƙata wanda shine zai mata zamantakewa auren, ma'ana tarbiyya da ilimin addini wanda da su za ta yi rayuwa a gidan mijin. Ya kwalitinta a wannan ɓangaren? Ta haddace Alƙur'ani? In ba ta haddace ba, mai matakin karatunta na addini? Ta iya karanta Ƙur'ani daga Fatiha zuwa Nasi? Ta san hukunce-hukuncen tsarki? Aƙalla ta sauke littafin Ahlari a makaranta? Ko kuwa a'a, da ta fara jami'a ajiye karatun addini ta yi? To yanzu dai saura shekara 1 aurenta. To kafin shekara ɗayan nan, wani taimako za mu ba wa 'yarmu ta tsaya ta yi karatun addini, aƙalla ko wanda za ta iya sanin hukuncin tsarki a gidan mijinta ne? Ana yin wannan tunanin? Ba a yi, ba a yi. Kawai abin da ake tunani, ita yarinyar ya za a yi mata kayan alatu, a burge dangin miji, a fita kunya. To sannan lokaci na matsawa kaɗan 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 kaɗan, sai a zuwa ce to an saka aure sati 6 ko wata 2 domin an kawo lefe. To a wannan lokacin ma sai ku ga sai kuma a je a ɗauki amarya, a je kuma a fara yi mata gyare-gyare. Za a yi gyaran dilka, za a yi gyaran jiki, za a yi kaza. A je a samu wata mata magajiya, ita ake kawo mata take gyara musu jiki, sai ta bata duk sati za ta zo sau biyu, rana kaza da rana kaza. A sanda take zuwa islamiyya ita wannan yarinya sai ta ga dama take zuwa, wata fashi take. Amma da magajiya ta sa mata sati 6 kullum ta zo a yi mata dilka, bata taɓa fashi ba, ko minti 5 bata taɓa ƙarawa akan lokacin bata je ba. Wai tana gyaran jiki za ta zama amarya. To ya ke ‘yar uwata, da gangar jikinki ya gyaru, yayi zuciyarki? Yaya zuciyar? Kin gyara imaninki da Allah da zuciyarki ke ƙoƙarin wannan gyaran? Da haka kin bar farilla kin tafi nafila, ko in ce mustahabbi. To wannan yana daga cikin matsalar da rashin gane me za mu yi mu A lokacin atna azzawa, tsakiyar lokacin hidimar aurenmu, a nan muke samun matsala. Domin ina tabbatar muku da cewa in ka kasa auren da ake yi a yau kashi 100, kashi 95 a cikin 100, abin da yake jawo masifa da jarrabawa mummuna a gidan auratayya shine abin da aka aiwatar lokacin bikin aure. Wannan shine alaƙar, shine kuma sababin da an ce satin biki ya zo, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kasa gane wace ce ustaziya, wace ce mahaddaci Qur'ani, wace ce yar kaza. Kowa an shiga shagulgula, kaza dai, kaza dai, kaza dai, kaza dai, kaza dai. Shi yasa yana daga cikin abin da muke gode wa Allah a yau da aka fara fahimta idan lokacin aure ya zo ake ƙoƙarin shirya irin wannan muhadarori na musulunci, domin dama su musulunci ya koyi kuma su ya ce ayi, su ya ce ayi. To waɗannan bukukuwa, wannan fito na fito da ake da Allah, a nuna wa Allah bai isa ba, a nuna wa Allah cewa ya ce kar a yi sai an yi. Wai kuma a lokacin ana yin haka ne fa wai dan neman a samu mai zamantakewa mai kyau a gidan aure. Ya ke yar uwata, yaya zaki fito na fito da Allah a lokacin hidimar aurenki, ki rufe ido, ki rintse, ki yi duk abin da ranki yake so da sunan shagali, kuma wai ki shiga gidan miji wai kina tunanin wai Allah ya baku zaman lafiya da kwanciyar hankali? Ai ba ku yi wannan alƙawarin da Allah ba. Ba ku yi wannan alƙawarin da Allah ba. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Allah ce qul attakhadhtum inda Allahi ahdan. To ke ma yanzu da kika wani abin lokacin aurenki, ittakhadhtu inda Allahi ahadan akan zai baki zaman lafiya bacin kin saba mishi? To falan yukhlifa Allahu wa'ada. In kun yi wannan alƙawarin, Allah ba zai saba ba. In ba ku yi ba, to za ki ga abin da zai biyo baya. Na daga cikin manya-manyan musibu da Allah ya jarabce mu da su a yau a bukukuwan malam Bahaushe shine bid'o'i da saban Allah da abubuwa da ake na alfahsha'i wal munkar. Wai kuma ana yin wannan, ita ce hanyar da muka zaɓa mu nuna wa Allah mun gode ya baki mijin aure ko ya bata matar aure. Shi wannan shine hanyar da Allah ya zaɓa. Ita ma ita shine hanyar da ta zaɓa ta yi wa Allah godiya akan ya bata mijin aure. Da haka wallahi ya ku yan uwana mata, ku sani, gashi dai ana ta wa'azi, ana ta faɗakarwa, ana ta yi, amma kullum abin sai kaga kamar ba a yi. Yarinya ta zo islamiyya shekara 5, 7, ta yi hadda, ta yi biye, ta juya hadda, ana littattafai, ana kaza, amma ran da bikin auren ta ya tashi, wallahi sai ka yi da na sanin in ka biyo ta layin nan a kalle ka a ce ai kai ne ya sai ɗinta a hannunka ta sauka Qur'ani, sai ka ji kunya saboda abin da aka aikata, saboda abin da aka aikata a lokacin bikin auren. Kai da kake malamin ta, kai ka saukar da ita Qur'ani a makaranta, sai ka ji kunyar a ce to ɗaliba ka fa lokacin auren ta ga abin da aka je aka aikata. Ina Qur'ani, ina hadisi, ina tarbiyyar, ina mutuncin, ina hijabin, ina niqabin, duka an basu a makaranta? Ba haka ake addini ba. Duk inda ɗan adam ya tsinci kansa a rayuwa, babu inda Allah ya janye alƙalamin zunubi ko lada a kanki ya ce a yanzu satin biki ne, saboda haka da ƙauyawa dai da Arabian night da kaza kaza night night night, duk an ɗauke muku alƙalami, kada ku yi. Za ku gaya kanku gaskiya, haka kuke. To shi yasa irin wannan lakcocin dole ne ma an gayyace ka ko na abu ka ƙarfafi mutane wajen zuwa, saboda idan aka ce ba a yi ba, to za a je kuma a yi wancan abu. Duk da cewa wani lokacin an yi lakcan ma ta bikin, to kuma baya fasa a je a yi waɗancan abubuwan. Shi yasa akwai wata lakca da na yi kafin sallah ƙarama ta munasabar aure. Wata ɗaliban mu a ɓangaren matan aure sai take cewa za a yi auren 'yar abokiyar zamanta, 'yar uwar gida ke. Da Allah malam mu ta taimaka mana, za mu kawo lakca masallacin nan ko za a yi kaza. Suka ce to, na ce to. Sai aka zo aka ce yaushe za a yi lakca, sai aka ce min wai an samu rana ran Laraba. Ni kuma ran Laraba ina da uzura uzuri, sai na ce a yi haƙuri a bashi gobe. Wai sai aka aiko da Allah malam a yi haƙuri, gobe akwai wani event ɗin da za a yi gobe, da aka yau ake son lakca. Sai na ce to, abin iskanci ne kenan. Ma'ana ni yanzu zo ce qala Allahu qala Rasul, gobe kuma ku tafi event center. To abin da na faɗa yau, da ni da ku ɗin duk mun ɓata wa kanmu lokaci gurin faɗa shi. Duk mun ɓata wa kanmu lokaci. Da haka ni na ma manta wannan lecture, ban tambayi programs ɗin da za su biyo baya bayan bikin ba. To amma dai la nuzaki ala Allah ahadan, na kyautata wanda suka shirya abin zato, shi yasa na tabbatar cewa insha Allah ba za a yi wani abu da ya saba ma abin da shari'a ta koyi ba in Allah ya yarda.
To haka ake yi, amma akwai raini ma a zo a same ka wai a ce ma kai lakca aure, kuma wai a baka rana, kuma daga ranar har zuwa ran ɗaurin aure kwanakin da suka rage duka saban Allah da aje ayi. To ai kai ma baka san kanka ba ke, baka san kanka ba. Da haka abubuwan da ake a lokacin auratayya, bukukuwa, shagali, a manta da Allah, waɗannan abubuwan kar ku daɗa kar ku rage, su suke jawo matsalolin gidan aure. Domin wallahi in kai wa Allah mai kyau zai maka mai kyau, in kai mara kyau tun a duniya sai Allah ya nuna maka sakayyarka. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Da haka in kina son albarka a rayuwarki ta gidan miji, dan Allah 'yar uwata ki haƙura da duk wani ƙyale-ƙyale da abun burgewa a lokacin aurenki, dan a ce kin cinye kin burge, ko a'a mijin da zaki aura ya kashe kuɗi wajen aurenki, ya kama guri mai tsada, yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Waɗannan abubuwan duk aikin banza ne, ba su da amfani. Balma abubuwa ne guda biyu zuwa uku suka haɗu. Na farko saɓan Allah, na biyu almubazzaranci, sannan na uku zubar da mutunci da kima da daraja. Saboda Allah subhanahu wata'ala ya halicci jikinki har kika girma, Allah ya hore iyayenki rufin asiri suka ciyar da ke, kika girma kika zama budurwa aka zo aurenki. Yanzu dan Allah wannan jikin da Allah ya ce wa mata, yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna. Kin yi ƙoƙari kin gama rufe jikin nan naki tun daga matakin makarantar primary, secondary, islamiyya, kaza kaza. Yanzu sai rana ɗaya, ranar aurenki, zaki bar kowane banzan bazara ya zo ya ga halittar jikinki. Ki saka kaya, tufafi da su da abin tatakunu, gwara ma shi ya dan fi su kauri da kima da mutunci. Ki fito gaban dubban mutane da namiji, wai a mazaunin gobe za a ɗaura muku aure, ya riƙe hannunki, ku yi rawa, ku yi juyi, a kira iyayenki si nasu, a kira ɓangaren iyayensa si nasu. Dan Allah ina daraja, ina kima, ina mutunci ana? Wallahi babu. Ga duk mai mutunci da ya san mutunci, to ya san wannan abun babu mutunci a ciki. Daga cikin masifar da Allah ta'ala ya jarrabe mu da ita shine kullum sabbin programs, sababbin abubuwa suna ta shigowa a harkar bukukuwa. In gwamnati ta hana wannan sai a bullo da wannan. Yanzu kwanan nan gwamnati ta hana wannan mummunar ta'ada wadda ta fi kowace bala'i, shine ƙauyawa dai. Duk a harkar biki ba abin da ya fi ƙauyawa dai ɗin nan masifa da tashin hankali, domin babu inda ake tabarruji bi ma'anar kalima irin lokacin wannan ƙauyawa dai. Alhamdulillah gwamnati ta zo ta ba da sanarwar ta hana, amma duk da wani abu ne na je kana yi ka, domin ana yi ƙauyawa dai, American day, Arabian day, waye waye waye, abubuwa iri iri kala kala. Saboda haka lokacin aure abin da ake buƙata shine a gina aure kan tsarin da Allah da manzansa suke so. Musulunci ba gidajen addini ba ne, wayayyen addini. Da haka duk abin da yake na nishaɗi na ɗan adam, musulunci ya zo masa da shi. Biki a musulunci yana da asali tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Biki na da asali domin a wata rana zamanin sallallahu alaihi wasallam an yi auren wata daga cikin mutanen garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Aisha sun za su tafi kai amarya. Sai Annabi sai ke ce da ita, ya Aisha, ma bikum min al-lahwi wal la'ib, me a cikin bikin naku irin na wasanni da kuma abubuwa na nishadi? Ba wani nishadi, biki haka shiru kamar zaman makoki. Annabi ya tambaya Aisha, sai take cewa to ya Rasulullah, me ya kamata mu? Annabi ce fa hal ba'athtum jariya, shin kun nemo irin zabiya haka? An ce zabiya kamar yanzu da kice mai kidan ƙwarya, wanda su ma yanzu an aje su gefe, abin ya zama ƙauyenci. Shin kun nemo zabiya irin wanda za ta zo tana rera muku waƙe-waƙe, kuna yi kuna amsawa? Nana Aisha ta ce fa ma za qulta, idan ta zo me za ta ce ya Rasulullah? Annabi ya ce to ai akwai abubuwa da yawa da za ta faɗa. Annabi ya ce sai ta ce atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum falawla dhahabun al-ahmar ma hallat biwadikum walaula al-hantatu ath-thawra'a ma saminat azarikum. Annabi ya ce ku kirawo zabiya ta muku waƙa iku iku a cikin gida, ta ce atainakum atainakum, mun zo muku mun zo muku, ma'ana mun zo kawo amarya. Fahayyuna nuhayyikum, kun gaishe mu mun gaishe ku. Falaula dhahabun al-ahmar, Ai ba dan jan zinare ba, ma hamilat ma falaula dhahabun al-ahmar ma saminat azarikum. Ba dan jan zinare ba, lallai da ba mu kawo muku wannan amarya ba. Ma'ana ba dan an yi hidima an kashe kuɗi a wannan aure ba, ai da ba yi auren ba, an zo an kawo amarya. Walau lal hamdatu thawra, ba dan jar alkama ba, ma saminat azarikum, da matanku ba su cika sun yi bulbul sun isa aure ba. Annabi da kansa ya gaya wa Aisha wannan baiti, kuma suka je suka rera suka kai amarya. Aka yi murna, aka yi farin ciki. Amma wani irin murna, wani irin farin ciki? Shine an yi a cikin gida kuma mata isu isu, babu maza. Yawwa, da haka duk shagalin bikin da za a yi, in ya cika ka'idar shari'a, wannan ba haramun ba ne, musulunci ya koyar. Domin lokacin da aka yi auren Zainab bintu Jahash da Annabi sallam ya aure ta, tana daga cikin matan da babu wadda manzo Allah ya kashe kuɗi a walimar aurenta irin Zainab bintu Jahash. Anas dan Malik yake cewa ni da kaina Annabi ya sa ni naje aka nemo gurasa da nama, aka zo aka dinga raba wa mutane, aka yi walima. Amma fa wannan an yi ne bayan ɗaura aure. Saboda haka ka'idan ma wani abu na event event a lokacin biki, a ka'ida ma in ma ba za a saba wa Allah ba, ka'idar musulunci shine a yi shi bayan ɗaura aure, ba kafin aure ba. Bayan an ɗaura aure haka ake yi. Amma yanzu sai an zo an shafa sati guda, an gama fito na fito da Allah, an fusata Allah, sai kuma a zo a masallaci dan an raina liman da ladan da mutane, a tara dattijan unguwa. Shi yasa wani dattijo ya taɓa wata magana ya burge ni, ya ce wallahi a unguwan nan duk yarinyar da na samu labarin ta cewa an yi shashanci da alfasha da kaɗa-kaɗa, an je an kama guri an raba dare a aurenta, ya ce wallahi koya muke da ubanta ya kawo min kati ba za ni ɗaura aurenta ba. Kuma yana da gaskiya. Ya ce saboda gidan mutunci ake zuwa a taya murna akan abin mutunci. Kuma iyaye mata, ku ji tsoron Allah. Yau akwai abin da yake faruwa wanda ya ba ku lasisi da damar shigowa ku cikin lamuran aure da hidimar aure suka dagula komai. Asali abin da yake akan haƙƙin aure shine uba ne yake uwa yake makarbiya. Amma yau halin da muka tsinci kanmu shine zaka samu yarinya budurwa, tun daga lokacin da saurayi ya fara zuwa zance gurinta ko ya ganta yana santa, har lokacin da zai fara zuwa gurinta gidansu, har lokacin da za a gabatar da shi gurin babanta ko mahaifinta ko wakilinta, har kaza har kaza, zaka samu wannan hidimar gaba ɗaya uwa ce ta shirya ta, uba yana gefe. Shi sa mu ma maza da laifinmu, sai bango ya tsage kadangare yake samun lukuyin shiga. Asali Allah ya faɗa mana ka'ida a Qur'ani cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne tsaye akan mata. Ma'ana namiji shi shari'a ta bawa cikakken ikon ya tsaya tsayin daka akan ƴa mace, domin mace dama ka'ida ba a yadda ta rayu a raɗin kanta ba tun daga haihuwarta har mutuwarta. Daga sanda kika zo duniya kina jaririya zuwa lokacin da zaki isa aure har a samu mijin auren da zai aure ki, kina ƙarƙashin mai tahta ri'ayati aba'aki, iyayenki kenan. Kuma iyayenki abin babu aula mahaifi, domin da mahaifi yake da ke duk ƙarƙashin sa kuke. Kun ga ya koma wajen abin ya koma kanwa namiji. Yayin da miji ya aure ki, tun a gurin daurin aure za a busa laspika a ce to shinta, shanta, tufafinta, kaza kaza, addininta ya dawo wuyanka. Yanzu kin koma ƙarƙashin wa? Namiji. Ran da mai gidanki ya girma, ke ma kin tsufa, shi ma tsufa ya zo, gaba ɗayan ku sai ku haɗu koma ƙarƙashin kulawar wa? Ɗanku namiji. Ƙarshe dai ran da za a fitar da gawarki daga gidanki a je makabarta, sai a ce ina babban ɗanta, shi zai sake a cikin kabari. Dan haka musulunci da ɗai bai taɓa yadda mace ta yi sakan ɗaya ko minti ɗaya a raɗin kanta ta tamba tare da kulawar ɗa namiji ba. In ku aka samu haka, to wallahi azim sai an samu abin da ba a so. To wannan abin maza suka sakar wa mata ake samun matsala a zamantakewa aure a yau. Hidimar aure gaba ɗaya ta mace ce. Yarinya ta saurayi ya sai mata waya, ya mata hidima, ya mata ɗinkin sallah, ubanta yana can kullum a sahun gaba a masallaci, bai san halin da ake ciki. Shi tunaninsa kawai yarinya ta tana hadda Qur'ani, sai ta gama Islamiyya zan mata aure. Tuni ta ajiye haddar, ba tilawa ba musaffa. Musaffata tana night call da chatting, bata bai sani ba. To da iyaye sun kula da wannan ɓangaren da haƙƙin nan sun bashi muhimmanci, waɗannan taɓargazar da ake duk da ba a yi su ba. Amma ranar auren yarinya ne za a zo da motoci a jera, da ta aboki, da ta abokin aboki, da ta ɗan uwa, da ta galan dangi. Wani ma ba a san da shi ba ya zo. Mutum na zaune a ƙofar gidansa da mutuncinsa da farin gemunsa, wai a zo a fito da yarsa Da wani abu kyalle a jikinta, duk jiki a waje, a sata a mota, wai an tafi gurin event. Kai ka ce wanda aka yi wa asiri ba zai iya buɗe baki ya ce ba za a yi iskancin nan a gidansa ba. Kun ga kenan bango ya tsage, kadangare ya samu shiga. To ku kuma mata dama duk abin da aka ce shagali ne ya biyo ta hannunku, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai abin da hali yayi. Wata rana wani daga cikin malamanmu na jami'a sai yake ba mu labari, sai yake cewa matarsa ta je gidan biki. To sai suka yi cewa da yamma zai zo ya ɗauke ta. Kuma malamin addini ne, kuma yana daga cikin shahararrun malami a garin nan, ba zan faɗi sunansa ba ne. Saboda haka da ya je da yamma da motarsa, yana shan kwana ya kusa gidan malam, sai ya ga matan malam, ita matar ta sake nan ta riƙo plate da sinasir a hannu ciki, nan kwanan miya, ta fito daga gidan biki, ba mayafi, ba hijabi, mayafin an rataya shi a daidai nan gurin. Ta tafi ta tsallaka. Sai ya ɗan yi fakin mota ya ga wai ita ce ko ba ita bace. Sai ya ɗan tsaya ce, "Ah, wallahi wance ba ita ɗin ce." Ya ce, "La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim." Ya ce to ai yanzu tunda malami ne ya shahara a gari, a su ko ina faɗa suna kowa ya san shi a garin nan. To in ya ƙarasa ƙofar gidan kuma ya ga wani, kuma mutane suka gane shi mijin wance ce, kuma ga yadda take a gidan bikin tunda ta zo, to ai mutunci ya zuba. Ya ce sai na juya na ribas na koma ɗayan layin na bayan gidan bikin, sai na kira ta a waya. Na ce, "To wancan na zo ɗaukaki, kana ina? Ban ga mota ka." Ce, "Ina layin baya." Da ta zagayo sai ce, "Yanzu dan Allah kin man adalci, mu hau mimbari, mu hau teburi, mu ce qala Allahu qala Rasulu, mu hana tabarruji, mu ta ihu, amma yanzu ki riko kwano rigiji rigiji ba mayafi kina wake ni." Kun san me ta ce? "Haba ba biki ake ba." Haka ta ce musu, "Haba, biki fa ake." Ma'ana a gurin mata da an ce an fara biki to an jinya alƙalami akan ku. Kawai an ɗauki alƙalami, kamar Allah ya dakatar da Raƙibu da Atidu ne, ya ce ku bar su, i'malu ma shi'tum fa inni faqad ghafartu lakum. Wannan shine abin da kuka ɗauka. To ki sani, duk abin da aka aikata lokacin aurenki aka saba wa Allah, idan Allah ya tashi sakayyar a rayuwar aurenki da wannan mijin naki fa Allah zai saka wannan jarrabawar. Idan a gurin fatin bikinki wani saurayi ya ɗauki wata yarinya ya je ya lalata da ita, alhalin gurin haɗuwar tasu shine dalilin zuwa wajen bikinki, to in Allah ya tashi yin sakayya akan wannan abin zai dawo zuwa kanki. Duk wani abu da aka yi na saɓan Allah, duk wani abu da aka yi wanda Allah baya so, to in Allah ya tashi farkon wanda Allah zai jarabta da wannan abin ke ce. Me yasa? Saboda ai taron naki ne, dan ke aka taru kuma dan ke aka zo. Da haka maganin kar a yi kar a soma. Ki yi auren, ku yi hidimar auren ku yadda shari'a ta ce, ko a ce muku ƴan ƙauye, ko a ce muku gidadawa, ko a ce biki waye ba, ko a ce a dan mijin naki bai da abin hannu bai iya bayarwa ba shi yasa bai kama gurin ba. Duk abin da za a faɗa ba la ubali bihi, babu ruwanki da su, domin ƙarshe dai ke da shi ku biyu za ku rayu. Ya ishe mu misali, duk a gama abin da za a gama. Shi yasa wato shi aure yayi kama da mutuwa a wani lokaci. Kaga an tara mutum dubu kaza a gidan biki, amma da an ce an ɗau amarya an kaita, za a barta da mutum nawa? Mutum biyu ƙawaye. Duk dubun nan kowa ya tafi gidansa. Duk abin da aka yi a nan gurin matsalar ki ce. Ana nan sai ango ya ƙaraso da abokansa, a zo a yi kaza, a yi kaza, a yi fatan alkhairi, a yi kaza, ƙarshe sai a fita a muku daga ke sai shi. To wannan daga ke sai shi din yayi kama mai da gawar da take a kabari, daga ita sai halinta sai aikinta. Yayi kama da wannan. Da haka duk wani solidarity, wani anko, wani kaza, ki ga kamar soyayya ce, wallahi tallahi ba soyayya bace ba. Rauni ne da Allah ya baku na addini da Annabi ya ce antum hunna naqisatu aqlin wa din. Shi yasa kuke ganin abin ai wanda ma bata zo mun ba, ko bata ankon biki na ba, ai bata so na, ai kaza. A'a, wanda ta fi fitowa ta rakashe, ta bararraje, ta yi rawa a filin biki, ai wannan ita ce aminiya, ita ce masoyiya. Amma wadda ta dan make, tana dan ji da ustazanci, ta kasa rawa saboda bata saba ba, a gidansu ba a yi, sai kaga bayan aure sai kaga har gori ake mata. To ke da ma kika zo gurin bikin kina wani makale makale kamar wata bakuwa, dan me? Dan bata yi rawa ba. Alhalin kuma ita ce mai son ki, ita ce ba ta so ta yi abin da Allah zai fushi da ita, fushin kuma ya shafe ki. To ban wannan fa ban zo muku ɓangaren magana akan hidimar aure ba. Takallufat azzawjiyya, nauyi da muke ɗora wa kanmu a lokacin aure wanda Allah bai ɗora mana ba, kuma ma anzalallahu bihi min sultan. Yau muna zamanin da ba wai aure Ba wai aure ne mutane maza suka kasa yi ba, hidimar auren suka kasa yi. Domin abubuwan da muka ɗora wa kanmu na al'adu da wasu abubuwa, har ma kai abin ya fita daga al'ada, wani abin ya koma rashin hankali da rashin tunani. Shi ne namiji yake ganin ba zai iya ƙetare wannan siraɗin ya je ya auro mace ya kawo ta gida ta halaliya ba. Da haka shi yasa gashi nan kullum ta Allah in na fito, abin yana bani tsoro, yana bani mamaki, kuma yana tayar min da hankali. Kuma wani lokacin zaka samu kamar matan ko sun san da haka, su ma suna tunanin ko ba sa yi, Allahu a'lam. Duk ran da na fito daga hanya, na yi sa'a an taso 'yan makaranta a hanya, irin 'yan secondary ta gwamnati ta wadda ake tashi 1:30 ko wani abu. Na kalli mata a hanya, wallahi wani lokacin har ƙwalla ina yi. Yanzu fa yaran nan daga JS1 zuwa SS3, shekara 6, ta yiwu duk yarinyar da aka yi ɗakin miji a cikinsu za ta iya zama ta isa aure. Ka samu makaranta sakandare guda ɗaya a cikin makarantu 1000, ka samu makaranta ɗaya a ƙarƙashin mazaɓa guda ɗaya, a ƙarƙashin ƙaramar hukuma ɗaya, a ƙarƙashin local government ɗaya, a jiha ɗaya, kana samun makarantar sakandare tana ɗalibai mata, 'yan mata, yara daga jiniya zuwa wannan, yara 2000, 2500. Duk yaran nan fa a gurin kyakkyawan zaton iyayensu da suke fata shine wata rana su yi su aurar da su. Wannan fa makarantar sakandare ɗaya ce a cikin guda 100 da take local government ɗin. Kowace mahaifiyarta da mahaifinta yana Allah ya kai mu ranar aurenta. Ban zo muku na higher institution ba, ban zo muku na jami'a ba, wanda an yi digirin an gama, an yi NYSC, mijin auren bai zo ba, ana zaune a gida. Uwa uba ban zo muku ɓangaren zaurawa ba, wanda suke tsammanin rahamar Allah. Duk wannan ba a zo ba. Wai ana wannan halin kike zaune kike jiran wai sai mijin da ya dace 100% ya cika ra'ayinki zaki aura. Haba baiwa Allah, shaye-shaye kike yi? A to ko dai giya kike sha, ai bai kamata ki irin wannan tunanin ba. To wannan abin shi ya jawo dole sai mun dawo mun rage buri a lokacin auratayya. Yanzu dai a babin misali, duk namijin da Allah ya bashi jarin 500,000 a kasuwa yake juya ta, ni dai a zatona, duk da muna mulkin Tunubiya ko Baba Tinubu, Allah ya ji kan Baba Buhari. To duk mai jarin 500 a fahimta ta, in dai har kullum kullum ta Allah zai fita kasuwar ya juya, ya juya, ya juya, in Allah da zai rayu cikin rufin asiri. In dai ba cin kuɗin ya saya yana kullum ana juya su, jarin 500,000 in Allah ya yarda. Amma bari muku wani lissafi, ko in ce ku taya ni mu yi wani lissafi. Matashi ne saurayi ya zo neman auren ki gidanku. Da ya zo ya gabatar da kansa, a kashe fitilar nan saboda caji. Da ya zo ya gabatar da kansa a gidanku, aka ba shi dama ya fara zuwa hirar gurinki, kuka fara fahimtar juna, sai ya kasance jarinsa na kasuwa 500,000. To ana nan kun yi wata biyu uku, sai aka ce to inda gaske yake yi me ya turo. Bisa al'adar mu ta Bahaushe, in an ce a turo, me ake nufi? A kawo me? A kawo kuɗin aure ko? To yanzu misali mu ɗauki gejin talaka, kan mu ce mai kuɗi ko mu ɗauki ƙasa, mu ɗauki lissafi mafi ƙaranci. Daga sanda aka kira shi gidanku aka ce ya zo zai kawo kuɗin aure, abin da muke expecting kuɗin aure a yanzu dai mafi ƙaranci a ce wannan shine mafi rauni shine 100,000. Sai ya ɗauko 100,000 ya kawo, ko jarin 500,000, an biya kuɗin engagement, kuɗin wannan baiko nawa? 100,000 ko? Saura nawa? Masha Allah. Ana nan, ana nan, ana nan, ana tafiya, za a zo lokacin da zai zo ya dinga miki hidima, tunda yanzu ya san ke matar da zaki aura, zai aura ce. Ila abin da da baya iya miki yana jin kyashi, yanzu yana ganin zai miki. Yau zai zo hira ko duk sati zai zo, akalla zai kawo miki hidima, hidima ta 2,000 misali mafi karanci, dan wani abu, ga dan sa data, ga dan sa kati. Duk wannan abubuwan ma haɗe su mu ce ya kashe 100,000 a wannan hidimar. Nawa kenan? Saura nawa? Aka zo ta yiwu mu ce lefan da yake yi yana can gefe yana yin sa a cikin ribar kasuwancinsa. Me mafi ƙarancin lefe a yau a tsadar rayuwa da muke ciki? 1,500,000. Jarin 500,000, lefen 1,500,000. Yanzu kun ga ciko ya biyo gette ko? To mu ci gaba da tafiya. 100,000 kuɗin aure, hidindimun da ya dinga miki, kuɗin kati, kuɗin data kan a aure 100,000 misali, lefen miliyan 1.5, kun ga tuni jari ya ƙare, ya ci bashi. Ana nan an kawo lefe, an saka biki sati kaza. Kuɗin ankon da za ku fita da shi wajen event na farko da na biyu da na uku ya kashe su, mu ce ya kashe 200,000 misali.
Takalmin da zaki saka yau, akwai wata bid'a da wani iskanci, ku yi haƙuri, da rashin mutunci. Mutum ya taƙarƙare ya kai lefe gidansu yarinya, amma ta ce wai wallahi abin da aka zo aka gani yan uwa da dangi ba za ta fitar biki da shi ba. Me yasa? Saboda ai an gani, tunda yan uwanta sun gani, sai ya kawo farin mayafi na ranar ɗaurin aure da shaddar ɗaurin aure da takalmi kaza kaza. Wannan zaman kansa yake, baya cikin lefe. A gama wannan sai a zo a ce to satin biki za a event guda uku, kowane event za a kama 200,000 nawa? 600,000. Can ga miliyan 1.5, ga 600, miliyan 2.100. Kuɗin aure 100,000, kuɗin hidimar kati da data 100,000. Ana nan sai a zo sai a ce to kuma akwai walimar amarya ko fatin amarya, zai kama kaza, zai kama kaza. A takaicen taƙaice muku, zai iya kashe naira miliyan 3 a hidimar aurenki, ya kama gidan haya 300,000 a shekara. Wai wannan saurayin da ya zauna ya wannan hidimar, tuni ya gama ragargaje jarin, ya ci bashi, ya gaji da cin bashin. Wai shine kike jira ku yi aure kuma ya zauna akan kujera ya kalle ke ce da ke wai "Sweetheart, my love, ina son ki." Ta yaya zaki tsammanin wannan kalmar da gurinsa bayan kin karya shi, kin gargaza shi tun kafin a aure? Allah ya sa kuna fahimta ta. Ina abin da nake son ce muku, duk daɗin soyayya da shauƙin soyayya, in ba a can ƙoshi ba za ta yiwu? To ɗan abin da zai rufa kansa asiri ya auro ki, ku zo ku rayu, ku rufa kanka asiri. Kun cinye abin a hidimar aure da ƙarya da ƙoƙarin burge ƙawaye da abokai. Yanzu ya shigo gidanki yana da bil ɗin bashin miliyan 2 da ake bin sa a kasuwa da inda yake harkokinsa. Gaya min yaushe za ki samu wani murmushin sa? To dole ne a zo gidan aure ki ga bayan sati 2 ko sati 1 ko ta uku miji ya burkice miki, sai ki ce ai dama ba san ke ba ki. Wala yana son ki, amma ba zai iya nuna miki soyayya ba saboda halin da yake ciki. A da, a yadda muka sani, ana cin amarcin wata 3, wata 6 ko a jikin ango. Abokai sun mai hidima, an kai masa abinci, an kai. Yanzu garan ma an daina, wallahi sai an yi suna ga wanda ma za su yi kenan. Da haka sai ka ci gwala gwala ka da ku, sannan bayan ta haihuwa a zo a kawo maka abin da za a kawo maka. Amma da an rufa kai asiri, duk waɗancan bid'at da abubuwa da albatil aka ajiye su, aka ce kawai a zo a ɗaura aure a kawo sadaki. Ina tunanin zai shiga gidansa, aƙalla hidimar da zai shiga gidansa da jarin 300,000, ya kashe miki 200,000. Wannan 300 in ya ci gaba da juya ta, ba san ina Allah zai kai ku da ke da shi ba. To wannan abubuwan da suke faruwa inda zawaj, lokacin tsakiyar aure, su suke haifar da goban auren a gidajen miji, su suke haifar da goban auren. Saboda haka ya zama wajibi a matsayinki na ya mace, musamman budurwa, ki zauna ki nazari, kar ki gaggawa, kar ki abin da yake na wato ainihin gasa, kar kuma ki abin da yake kama da hassada. Ki buɗe zuciyarki, ki zaɓi miji na gari, ki roki Allah ya baku zaman lafiya da ke da shi. Yau idan kuka je kun sani rigingimin aure ga su nan kullum faruwa suke, kullum auren ake yaɗawa. Da ana yaɗa saki yadda ake yaɗa auren, a je a kai masallaci a faɗa wancan ya saki wani, da za ku gane cewa tufka ake ana warwara. Ana mai da 'ya'yan mata ƙananan zaurawa. Duk saboda me? Saboda abubuwan da aka zo aka yi a nan. Duk wanda ya kama miki event ɗin 200,000 a lokacin aurensa, a tsammanin ki in ya shiga, in ya aure ki, za ki je gidansa yana da jarin miliyan 10. To ta yi ko miliyan 1 bai da ita, ƙarfin hali yayi. Saboda haka dama rayuwar ta gaskiya da gaskiya sai an shiga gidan aure ake yi. Shi yasa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma da Allah ya ce a gidan aure ake samun ta, ba a waje ba. Mistake din mu shine mun karar da mawadda da rahma din a waje, da soyayyar da kaza din duk tara waje, amma an shiga gida ba za a yi ba. Kuma Allah shi ya ce shi ya halitta mana min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Sai Allah ya ce matayen aure, litaskunu ilaiha. Kun ga litaskunu ta nuna sai an zo zaman, an zo an yi auren, yanzu zaman ya zo, sannan ake samun waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Amma yanzu sai kaga kamar za a cinye juna a soyayya, amma wallahi idan aka yi aure aka ce ma wannan auren na soyayya ne, sai kai mamaki. Sannan kuma daga cikin abin da yake kawo matsala aure, zamantakewa aure, shine akwai doguwar alaka. Doguwar alaka tana da matsala. Duk wanda ya zo neman aurenki, in dai kin tabbatar iyayenki a shirye suke su miki aure, kar a tsawaita lokaci. Saboda na farko akwai shedan, na biyu kuma za ku zo gaba ɗaya ku gama soyayyar, ku soye, ku ƙone, ku murƙushe, ku zama gawayi. To sai ya zama wancan in an yi auren ta'athir din na cikin gidan, tunda a wajen an yi wannan, ba zai armashi ba. Sai ka ji mutum yana ai matar da na aura shekarar mu 9 tare. Wai alfahari yake, wai shekara 9. Sahihul Bukhari kake koya mata ko Sahihul Muslim? Ina ga dai duk wanda ya yi shekara 5 da mace yana soyayya, ko 9 ko na, in dai ustazi ne iri na, ina ga ta sauke kutubu sita a hannunsa.
Amma a shekara 7, 9 nan fa mi'atu hadis guda 100 bata haddace ba. Ba arba'una hadis bata haddace ba. Amma wai alfahari yake an yi auren soyayya shekara 8 ana soyayya. To ka kalli me zai biyo baya, ba lallai ai wata 8 a cikin gidan auren ba a samu matsala ba. Wannan long soyayyar tana da matsala. A gajarce abu in dai da gaske auren keke, shi yasa wannan doguwar soyayya da ita suke fakewa suke yaudarar ku. Ya zo ya ta damun ki, alhalin ba ma ke ce target din aurensa ba, ba ki a cikin ma lissafinsa. In an dame shi a gidanku sai ya kawo ajiyar 50,000, ba dai 50 ba ce, sai ya dan bincino a jarin sai ya kawo ajiya, an kawo a ai wancan an yi an kawo kuɗin aurenta. Wallahi har ya kawo kuɗin auren, wallahi ya san ba auren ki zai ba, saboda wannan doguwar soyayya. Shi yasa akwai iyayen da suke ɗaukan mataki kuma suna burge ni. Akwai wani mutumi da na sani, duk ran da ya ganka da yarsa a ƙofar gidansa, to bi iznillahi ta'ala ka kaddara satin aurenka ya kama. Kawai shikenan, shine magana. Saboda zai kira ka ku gaisa, ya tambaye ka daga ina kake, me sana'arka, ya ganka da yarsa sai ya ce to je kai, ka bashi kwana 2 3 ya bincike. In ya bincike ya tabbatar ka fito daga gidan ƙwarai da wakilanka, sai ya ce su taho. To ran da za su taho ɗin nan su gan shi da sadaki za a zo. Shikenan. Kuma da haka ake aure aka zauna lafiya. Da haka yan uwana mata, ina ƙara jan hankalinku akan mu lura, ya isa a saurara da Allah, mu lura, mu nutsu, sannan mu mai da hankalinmu. Yau ba wanda zai zo na yi miki bayanin cewa mata suna shan wahala a gidajen aure. Ba sai an miki wannan bayanin ba, akwai wahala. Kuma ana larurar rayuwa da tsadar rayuwa ta sa an shiga wani kangi wanda sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kin ga ke da baki da garantin a gidan mijin nan wace irin rayuwa za a yi, yaushe arzikinsa yake, ya arzikinsa yaushe zai kaza, ina kike da lokacin ɗauko saɓan Allah wanda zai taimaka gurin ƙara shiga kunci? Baki da wannan lokaci. Yau an bar wa mata renon 'ya'ya, an ban musu tarbiyya 'ya'ya, an ban musu ciyarwa, an ban musu kuɗin makarantar boko da na islamiyya. Ya za a yi saboda mijin babu hali, ya yi iyayensa, yanzu ba shi da dama, ƙila ba sana'a, ƙila babu jari, yanzu ke ce komai. To idan baki zama tagari ba, idan baki zama mai kyakkyawan manufa a gidan miji ba, ta yaya za ki iya tafiyar da waɗannan abubuwan? Ba za ki iya ba. Mun sani kuna ƙoƙari, amma matsalar ku shine jiya kuka lalata sai yau ta ƙin kyau. Da jiya ta gyaru, da yau za ta kyau. Ni dai ban taɓa ganin wata yarinya ko cikin ɗalibai na ko wani abu wadda ta tashi da tarbiyya, ustaziya, mahaddaci Qur'ani, kuma aka zo aka yi auren ta lami lafiya ba saɓan Allah. Ban taɓa ganin Allah ya jarrabu wata ƴa mace da miji ko kuma wata rayuwa aure mara daɗi ba. Wallahi ko fir'auna miji aka baki a mijin aure, to ba zai iya cutar da ke ba, saboda Allah ba zai taɓa ba shi dama ya cuce ki ba, saboda kin bi Allah yadda ya kamata. Amma in kin yi kusakurai a rayuwarki ta samartaka, ta budurci, kina ganin lokacin mu ne, bari mu ci lokacin mu, mu ci menene din mu da tsinke, to duka wannan abin zai dawo lokacin da tarbiyya za ta neme ki. Domin da kin shiga gidan aure kuma tunanin tarbiyya ne zai fara zuwa. Domin 9 wata 9 da kwana 9 nan ta cika, ko ƙarawa ba a yi ake haihuwa. Da haka yanzu kin zama uwa, to ku gaya min ta yaya abin da baki da shi zaki iya ba da shi? Larabawa suka ce faqidu shay'i la yu'ti. To yanzu zaki fara tarbiyya, kuma ke ma kina buƙatar a ƙara miki tarbiyya. To wannan su suke haifar da 'ya'yan yau da muke gani, kuma su ne suke haifar da 'ya'yan yau. Da haka muna fatan alkhairi. Ana ta nuna min lokaci yayi tun ɗazu. Dama na ce ku yi haƙuri, ban zo da amin faɗa ba, kama kama nayi. Ita wannan baiwar Allah amarya, muna miki fatan alkhairi. Allah ya saka miki, Allah ya sa miki albarka cikin wannan aure. Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Zan miki wasiya da abubuwa guda uku, ki kula da su. Na farko, wannan miji da zaki aura, ki sani cewa yadda kike a shi ma ɗa ne. Yana da iyaye, yana da ƴan uwa, yana da abokai. Don haka duk yadda zaki a gidan mijinki, ki rayu akan layin da yake baki gota jan layin da ba naki ba ne ba. Ina nufin ki tsaya a huruminki. Duk abin da ya shafi alakarsa da ƴan uwansa, in dai ba za ki sa shi alkhairi akan wannan abin ba ne, kar ki damu. Yana da ƴan uwa, ƴan uwansa daban, kuma bai zama lallai ko dole wai kafin ku yi aure sai ya nuna miki duk familinsa ya ce wannan ki riƙe dangina ba ne, ba zai yiwu ba. Na biyu, duk abin da za ku samu saɓani da ke da mijinki, duk wani irin saɓani, kar ki kuskura, kar ki kuskura fushin da zaki da shi ya jawo ki tauye masa wani haƙƙin shi na aure, kar ki kuskura. Na sha faɗa ina maimaita, na ce wallahi duk macen da take buƙatar a ƙara mata kishiya ko kuma aurenta ya zo ƙarshe ya mutu, To ta kasance cikin matan da idan sun samu saɓani da miji take kin yi masa girki ko haƙƙinsa na shimfiɗa ko wani abu ko wani abu. Za a ga mace ta zo wai sun yi saɓani da miji, ya dawo gida, an yi faɗa tun safe, ya dawo gida ya manta da abin da ya faru, ko kuma dan ma a samu sulhu ya yi wata siyayya wadda bai saba yin irin ta ba, wai amma sai ya dawo ya zo gida wai sai ya same ki a yadda ya tafi baki, wai fushi kike. To fushin me kike yi? Wani irin fushi kenan? Kun ga dole a samu matsala. In ya dawo, ina abinci ban yi ba saboda ɗalimin yi faɗa da kai, ina kaza. Can dare ƙarfe 11 wai sai ta rarumo fulo daga ɗaki ta zo falo ta kwanta, wai ai ba ma za ta kwanta a ɗakin. To sai me? Yanzu duk kina rura wutar sai yanzu zai fara tunanin akwai buƙatar wata bayan ke, akwai buƙatar wata bayan ke. Don haka duk irin abubuwan nan ba daidai ba ne. Faɗa dole za a yi, rikici dole za a yi. Wallahi babu auren da zai wata 2 ba a samu saɓani ba, ƙarya ne, babu shi. Ki rubuta ki aje shi. Sa duk wannan abu da ake cewa gidan miji gidan jin daɗi, gaya muku ake. Ki rubuta ki aje da ke da duk ire-iren ki, gidan miji gidan wahala ne, gidan bauta ne. Iyayenmu da kakanninmu abin da suka sa wurin su kenan suka zauna lafiya. Mun yadda bayi ne mu mi bauta. Da haka ta haife ki, ta haifi kannanki biyar, ta haifi yanki bakwai, kila ke ce ta 14 a gidanku, amma har yau ga ta nan, daga nan za ta iya zuwa har airport a kafa ta je ta dawo. Me ya samu lafiyarta? Saboda ta ɗauka ibada take yi. Da haka da kin ji cewa wai gidan miji tit for tat ne, in ya ɓata ki ɓata, za ki barin komai. Ki yarda cewa aljanna kike nema, ko shi ya gamsu ko kar ya gamsu, aljanna kike nema a gurin Allah. Allah zai baki rayuwa mai kyau, kuma zaki almijinki zai alfahari da ke, ko ba zai iya gaya miki a bayan idanki ba, a gaban idanki ba, to a bayan idanki zai yabe ki insha Allah ta'ala. Sannan abu na ƙarshe, waya. Kin ga wannan abar? Babu abin da yake rugurguza aure a irin waya. Da aka samun sauƙin ki shine yadda kika san cewa yau matar ke matarsa ce, Allah ya haramta wa duk wani namiji ya taba jikinki in ba shi ba. To ki kaddara yadda ke haramun ce a wajen duk wani namiji, to ki kaddara wayar sama haramun ce a hannunki. Shikenan, ban gani ba bare ya bata min rai. Amma dole tilas duk wani namiji da kika sani kika aure shi, na rantse da Allah yana da alaka da wata, ko alakar ilimi ta karatu, ko ta kasuwanci, ko ta ɗan uwantaka, ko wani abu makamancin haka. In kika ce za ki matsa, to za a samu matsala. Ta kashe aure kuma tana kan kashewa. Da haka ki kame gabanin waya hannunsa. Kuma shi dan ya duba taki ba laifi ba ne, saboda ke tun kina ƙarƙashin kiwonsa ne, kuma waya ki ke kina rayuwa da a cikinta. Da haka dole ya duba a waya ya ga wani irin rayuwa kike yi, amma ke baki da hurumi. Wannan shine abin da za ku kiyaye, sai ku ga an samu sauƙi, kuma duk abin da suke faruwa Allah ya kawo mana sauƙin su. To Allah ta'ala ya sauƙaƙa mana. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya bani ladansa da ni da ku baki ɗaya. Wannan muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Malam Allah saka.